Ashiratakal aqrabina. So duka so ne, amma son gida yana da kyau. Ya ce daga Adamawa, daga can idan an taso daga Abuja, Adamawa za a faɗo. Na ce shugaba, ai ba son kai kai ba, domin Abuja ta fara da A, Adamawa ma ta fara da me? Da A. Saboda haka dai har yanzu layin daidai yake tafiya. Can an samu AB, na an samu AD. Kun ga layin daidai da yake tafiya. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar shugaba da mataimakansa da abokanan aikinsa albarka. Kuma shi yasa kuka ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, duk da mun fito daga Donga aka shigo Jalingo aka yi program, amma kuma aka wota zarce zuwa wannan gari domin gudanar da wannan aiki. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shugaba ce in Allah ya yarda Taraba tana cikin sahun farko farko da za a je da yardar Ubangiji. To wataƙila nan ne za a ɗan samu tsallake. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, jihar Adamawa a harkar marayu kuna da kaso babba. Kaso na farko dai, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya a nan Adamawa yake zaune tare da iyalansa, saboda haka ɗan Adamawa ne. To ba nan aka tsaya ba, sakataren kwamitin marayu na Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban kwamitin marayu a mataki na jiha, kuma shehun malami, kuma ƙwararren ɗan siyasa, dattijo, gashi ya ɗan haɗa furfura amma kuma ya ƙi ya tsufa, sai ya yi kamar zai tsufa sai ya fasa. Alhaji Usman Ibrahim daga nan jihar Adamawa yake. Kenan harkar marayu a Adamawa tana da gata ƙwarai da gaske. Da sai sanata, muna maka maraba da zuwa wannan wuri. Duk inda aka zo aikin alkhairi sai mun ganka a matsayinka na ɗan izala. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. An tara ilimi, an tara ƙwarewa, an tara gogewa iri daban-daban. Allah ya sa wannan abu da aka tara ya ci gaba da amfanar musulunci. A daidai wannan gaba za mu wuce kai tsaye mu gayyaci shugaban ƙungiya a mataki na jiha, domin dukkan munan bakinsa ne, Alhaji Sahabo Magaji. Ɗazu nake cewa shugaba Alhaji Sahabo Magaji ya yi kama da hakimin Lau. Shugaba shi gaskiya ko sun yi kama, amma gashi babu alaka ta jini. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka domin ya yi maraba da baƙin shi. Alhaji Sahabo Magaji, falaita faddal mashkuran ma'ajuran.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Uwa al'umman wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa, yau rana da ta farin ciki a gare mu baki ɗaya. Allah ya azurta mu da ainihin shugaba da tawagarsa suka shiga a wannan gari namu mai albarka domin aurar da ‘ya'ya mata marayu guda 20. Da cikin tawagar tasa, da farko dai shugaba yake Abdullahi Bala Lau, da yake shugaba ne na ƙungiya ta ƙasa da ƙasa, yana tare da ainihin shugaban majalisar malamai Ibrahim Jalo Jalingo, da kuma sakataren ƙungiyar ta ƙasa Sheikh Dr. Kabiru Gombe, da kuma ainihin sakataren majalisar alaramomi, alarama Malam Nasiru Gondo, Kuma daraktan project na wannan ƙungiya ta mai albarka, Injiniya Baban Dede. Muna tare da Distinguished Senator, tsohon mataimakin gwamnan na wannan jiha mai albarka, Alhaji Bello Tukur, da kuma yin shugaban marayu, kwamitin marayu na Abuja, SPP, muna tare da shi a nan, kuma muna tare da ainihin sakataren gwamna, chairman na Muslim Council a majalisar musulmai ta jihar Adamawa, Alhaji Garba Fika. Muna tare da babban bakonmu wanda ya kawo ya tattaki daga Ngaoundéré, Malam Muhammad Modibo Muhammad Mukhtar, kuma muna tare da shi a nan. Sauran manya-manyan baƙi waɗanda muka gayyata, da kuma waɗanda suka ji domin su zo na su gane ma idan su kuma su sanya albarka cikin wannan al'amari, duka gaba ɗaya, da wanda na ambata da wanda ba ambata ba, duka muna muku fatan alheri kuma wanda da zuwa, wanda zuwa. Wannan rana ce mai cike da tarihi a gare mu, domin wannan shi ne na farko, duk da cewa kun san cewa shugaba ya riga ya fara wannan aiki tun Abuja, kuma daga wancan lokacin ina da kuka ta insha Allah in za a sake yi shi ne a Adamawa, kuma ga shi nan ya tabbata. Muna cike da farin ciki kuma muna masa murna, dukan mu gaba ɗaya kuma cike muke da murna. Yan uwa, abin da za ku gane dai, wannan taro da Allah ya tara mu a nan yau, ana iya yi shi a rufe, amma yin shi a bayyane ya fi fa'ida. Domin me? Saboda ‘yan uwanmu waɗanda suke da hali, suke da yadda za su iya sanya jarin su cikin wannan hanya mai alheri. To in aka yi a bayyane ɗin nan ne mutane za su fahimta kuma su gane kuma su kwaɗayi kuma su yi, ba lallai ba ne sai ƙungiya. Marayun nan muna da su bila adadi, kowa ya sani, musamman ma ɓangare namu na nan da yana arewa maso gabas. Duk cikin garuruwan mu na suna cike da ainihin marayu. Hikima shi ne a taimaka ma mata ɗin wanda suka rasa iyayensu. Amma maza kuma akwai buƙatar a taimaka musu, amma sai suna da ƙarƙarfin. Matan ne aka fi so a ga cewa a yi ƙoƙari a tallafa rayuwarsu, a yi ƙoƙari a haɗa su da mazajensu domin a taƙaita musu wahala. Shugaba, muna maka murna, muna maka farin ciki da ainihin asasa wannan aiki mai alheri cikin al'umma na. Kuma muna fatan manya-manyan mutanen mu masu hali za su yi koyi da irin wannan aiki mai alheri su ma su ci gaba da yi. Allah ko su kawo mana a nan ko kuma su yi a inda suka ga dama za su yi. Amma muna farin ciki da aka gayyace mu ma mu je mu shaida, saboda yin haka ɗin a bayyane shi ne ya fi alheri, ya fi alfanu, domin mutane za su koyi da wannan aiki mai alheri, saboda mu samu mu raba kanmu irin matsalolin da muke fuskanta a wannan yanki namu. Fatan Allah shi mana jagora, Allah ya mana taimako, kuma shugabanninmu Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ubangiji Allah ya sa wannan aiki ya ɗore, ci gaba da yi haka cewa jirgin nan gaba ɗaya, sannan kuma gaba ɗaya cikin ƙasa ɗin ya kankama kowane ɓangare ma a cikin ba lallai sai mun je Izala. Na fatan Allah ya sa mu wannan taro lafiya, mu kare lafiya, Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin rayuwar shugabannin da sauransu waɗanda suka zo domin su ke da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan muka saurara daga shi shugaban jiha. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan kuma ce kai tsaye na gayyaci wato shugaban kwamitin marayu a mataki na jiha domin ya ɗan gabatar mana jawabi akan yadda wannan aiki ke gudana. Saboda haka shugaban kwamitin marayu a mataki na jiha, kuma na san shi ne babban sakatare na kwamitin marayu a mataki na ƙasa, Alhaji Usman Ibrahim Fare da farko shi kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, babban sakatare na ƙungiya na ƙasa, Dr. Muhammad Alma Kabiru Gombe, manya-manyan baƙi da suke tattare a wannan wuri, musamman kuma deputy governor na Adamawa State kuma distinguished senator, Senator Muhammad Bello Tukur, shugaban ƙungiya na jiha, da sauran shugabanni da suka halarci wannan wuri, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, ina so ne amfani da wannan dama da isar da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara rayuwarmu zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu daman halartar wannan gagarumin majalisi na ɗaurin aure na wayannan marayu guda 20 kamar yadda aka ji a cikin bayanai da gabata. Ina so na bijiro da hankalin mutane baya kaɗan. Idan ba mu mance ba, a wannan masallaci shekaru 11 da suka shige, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe tare da shi Dr. Abdullahi Bala Lau suka assasa kwamitin marayu a wannan jiha a 2011. Aka ɗora mana nauyin yi wa marayu tallafi, abin da ya kama sutura da kayan abinci a lokacin Ramadan da kuma lokacin sallah da kuma babban sallah. Daga wancan lokacin muka kama wannan aiki ba ƙaƙƙautawa, ana ba da iyakan gudunmawa abin da al'umma suka ba da. Tun muna samun marayu 1,300 da wani abu, har aka yi matsayin da muna samun marayu 5,000 a kowane shekara. A cikin wayannan shekaru 11, ba ma iya gwada alƙaluma na yawan marayu da muka wa tallafi a wannan jiha. Kuma mun yi program daban-daban ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda muka ɗiba wa su marayu, wanda har ya kama tallafi na harkar sana'a. Don akwai shekarar da muka raba kekuna ɗinki a wannan ƙofar masallaci wa iyaye mata wanda suke kula da wayannan marayu. Kuma mun yi program da yawa, har da haɗa da na education program wanda muka biya wa yara makaranta, muka ɗinka musu uniform, muka ba su littattafa da sauransu da abin da ake buƙata wajen harkar ilimin shi da. A yanzu kamar yadda aka faɗi, wannan ɗawainiya da shi shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya ya ɗauka ya fara daga Abuja, kamar yadda babban sakataren ƙungiyar ya ba da bayani. An aurar da marayu guda 20 Abuja, ya kuma ayyana a wancan lokaci cewa set na biyu da za a aurar da marayu 20 shi ne jihar Adamawa. Kuma wannan abubuwa da aka ƙoƙari a isar wa wa'annan marayu shi ne kamar haka. Mun tabbata cewa wa'annan marayu guda 20 da aka zaɓa daga cikin database ɗin wannan kwamitin marayu ne wanda muke da shi shekara 11 da shige muke operating. Daga cikin su ne muka yi selecting waɗanda suka riga suka samu mazaje, sannan iyaye ba su samu zarafin gabatar musu da auren su ba saboda irin abubuwa matsala na ƙasa yadda yake tattare da mutane a samun mutane a harkar rayuwa saboda ƙarancin abun hannu. Wannan ya sa shi shugaba ya ɗauki nauyin gabatar da wannan tallafi da zai wa waɗannan marayu guda 20, wanda zuwa yau shugaba bisa raɗin kansa, bisa kansa da ƙarfin kansa, ya turo mana kuɗi naira miliyan 8,500,000. Shi ne aka sayi kayayyakin ɗaki wanda ya kama gado, katifa, wardrobe da kayan kicin wanda aka tattara na waɗannan marayu guda 20 aka shirya da Idan muka tashi a gama ɗaura auren nama, za mu roƙi alfarman shi shugaba da tawagarsa domin mun jera waɗannan kayayyaki a cikin waɗannan secondary school domin inda za su je su gan su a jere ga suna physical, saboda a miƙa waɗannan iyaye mata waɗanda za su gama hidimarsu na harkar wannan abokin aure da za su. Muna fatan Allah Ubangiji, Allah mu ma muna roƙonka, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa irin wanda ka ba wannan yanzu shugaba namu wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya aiwatar da ayyuka irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu musulmai ke gabatarwa marayu idan muna son zaman lafiya da ci gaban rayuwarmu da kuma samun rahama wajen Allah ma da kira da wannan. Muna fatan Allah Ubangiji, Allah ya haɗa mu da mu da kai duka cikin wannan aiki da ka kake yi. Allah Ubangiji, wa'anda suka asasa wannan aiki, shi musamman shi Malam Kabiru da ya asasa kamar yadda faɗi shekaru 11 da suka shige aka asasa wannan kwamiti. Daga nan ne aka shiga asasa ta ga dukkanin jihohin Najeriya. Yau a magana da nake yi, jihohi guda 25 cikakku muna da branches na kwamitin marayu, suna operation na harkar marayu na kowace shekara, wasu kowace ma wata suna yi, depending on circumstances da su wa'annan jihar suka samu kansu da yanayin economic power ɗinsu, yadda suke gudanar da harkar maraya. Ana gudanarwa a wayannan jihohi guda 25, akalla jihohi guda 25, wanda muka tabbatar da cewa muna kiran su taro, muna zama da su, muna tattaunawa, muna da kuma detailed records ɗin abubuwan da suke gabatarwa 'yan marayu a wannan jihohi nasu. Muna fatan Allah Ubangiji, Allah ya saka wa yadda suka yi wannan aiki. Wannan aiki da aka yi, Allah Ubangiji, Allah ya tabbatar mana da alherinsa, Allah ya ba mu ladarsa, Allah ya sa gama mu taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A takbir. Jawabi ke na muka saurara daga shi shugaban kwamitin marayu na jiha kuma babban sakatare na kwamitin marayu na ƙasa, Alhaji Usman Ibrahim, na bayanan yadda wannan aiki ya kasance. Kamar yadda ya yi wa shugabannin ƙungiya addu'a, su ma 'yan kwamiti muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Aiki ne suka tsaya suka jajirce suka yi domin neman ita a lokacin sarki. To kusan duk lokacin da aka zo maganar aure a halin yanzu, musamman yadda zamani ya zo, malamai suka ce ana zuwa wa al'umma da hukunce-hukunce gwargwadon abin da suka kirkiro. Wannan ya sa idan aka zo wajen aure aka buƙaci a san menene lafiya ta shi mijin da kuma menene lafiya ta matar kamin a zo maganar aure. Wannan ya sa yan kwamiti sun yi wani abu da ke kira da premarital screening, domin tabbatar cewa a ga cewa an ɗora abu a kan shari'a ta addinin musulunci. Da wannan za mu buƙaci a gabatar mana da wannan rahoto kamin mu shiga kai tsaye a kan ɗaura waɗannan auren daki, wanda shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa da kansa zai jagoranci gudanar da wannan aiki. Allah ta'ala ya samu dace. Na ina da malami zuwa gabatar mana muje da aka kwana saboda yadda za mu dace.
Alhamdulillah, wannan premarital screening da ake buƙata kamar da shi sakatare ya ambata, mun yi screening na abubuwa uku. Akwai genotype wanda yana da matsala in ya zama da dukkan su AS AS. Sannan mun yi hepatitis, sannan kuma an yi HIV. Alhamdulillah, waɗannan dukkan su 20 sun yi matching kuma ba su da matsala ta abin da ya shafi HIV ko kuma hepatitis. Saboda haka waɗannan dukkan su sun dace wajen ɗaura aure a tsakanin su. Assalamu alaikum.
A takbir. Wannan ya sa aka ce Shi yasa kullum ake son ɗora abubuwa kan shari'a. Yan kwamiti kamar da na ambata sun yi aikin da ya kamata, sai da suka yi sikirin da suka tantance yadda ba za a baro a wajen sarki ba. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kamin da mu shiga da dangaren wajen ɗaura wayannan auraraki, ya kamata mu yi maraba da babban wakilin malamai. Kun san mai girma Lamiɗon Adamawa ya naɗa mana babban wakilin malamai, kuma dama babban limami ne. Al-imam ibn al-imam ibn al-imam ibn al-imam. Kun san Annabi Yusuf akwai kirari da ake mashi, Yusuf nabiyullah ibn nabiyillah ibn nabiyillah ibn khalilillah. To nan Adamawa ko muka samu al-imam ibn al-imam ibn al-imam ibn al-imam. To yanzu kuma ya zama babban wakili na malamai, Sheikh Sufyan. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara jagoranci. Masoyin shugaba, amini na shugaba, duk sanda wani aikin alheri da wannan ya taso za ka kai shi a sahun gaba. Muna addu'a Allah ya ƙara tsawon rai, ya ƙara wa zuriya albarka. Ya Allah duka ya zama wakilin malamai, an haɗa masa da dala ko da kwantena ɗaya. To za ka wakilci malamai babu dala ne. Da wannan za mu wuce kai tsaye ga abin da ya tara mu. Za mu fara kiran wato angwaye da waliyai domin gabatar da siga domin ɗaura wayannan auraraki. Muna so a aje mana kujera guda biyu a nan wacce wakili da waliyi za su zauna. To da wannan amarya ta farko da za mu ɗaura wa aure ita ce wato Zainab Ahmad. Sannan angonta shi ne Yusuf Abubakar. Saboda haka waliyin Zainab Ahmad da wakilin Yusuf Abubakar muna buƙatar su ƙaraso daga nan. Idan Yusuf Abubakar ma ya zo da kai shi ne duka ba matsala. Kun san ita mace ce dole ake turo wali, dole sai da wali. Amma shi ango bai da buƙatar kowa. In ya ga dama ya tura wakili, in ya ga dama ya zo da kansa ya zauna. An ce kai na waye,